Duk lokacin da gwamnatin tsakiya ta dogara da gwamnoni wajen tabbatar da cewar ta samu nasara, to a wannan ƙadamin ne ma ta fi faɗuwa a zaɓe. Mun ga abin da ya faru a zamanin Jonathan Goodluck, ko interview da aka yi da Peter Obi, ya faɗa wa mutane ƙarara me dalilin sa da ya sa ya zaɓi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ba wai zaɓi ba ne irin wanda shi Tinubu ya yi wa Kashim Shettima, wanda na convenience ne, wannan kowa ya sani, ɗansa ma da yake shi ya fi shi power a cikin mulkin da sauransu. Sannan na biyu, a ranar da ake inauguration kowa yana ji abin da Peter Obi yake faɗa cewa Rabi'u Musa Kwankwaso his own partner, ba vice president zai ɗauke shi ba, partner ne, saboda ya ga yana da package na solutions na problem ɗin da Najeriya take buƙata.
A 'yan arewa kuma, abin da nake gaya musu shine su sani cewa wannan combination da wannan tsari da jagoran mu ya shiga ciki, ya yadda yi advertising saboda a bridging gap, a rage hatred tsakanin mutanen da na arewacin da kudancin Najeriya, da kuma tabbatar da mutumin da yake da competencies ɗin da za su taimaka wajen tabbatar da cewa an taimaki arewacin Najeriya, shi ne babban sole reason na shiga cikin wannan a partnership da suka da saboda jagoranci. Dukkan wani positions da kake takama da su a yanzu presently, babu wanda babu sa hannu ko kusa su sai dai.
Assalamu alaikum masu kallo, barkanmu da kasancewa da ku cikin sabon shirinmu mai suna Babban Zaure na Kwankwasiya. A shirin namu na yau mun yi tattaki kafa da kafa mun zo wurin mai magana da yawun Kwankwasiya Movement, wato Dr. Habibu Salim Malimo, wanda a yau da shi za mu tattauna. Ranka daɗe.
Assalamu alaikum.
Ranka daɗe, ka kasance wanda ya nemi takarar majalisar tarayya. Amma cikin Ubangiji sai aka ga an canza maka ita zuwa ga ta jiha. Shin yaya ka ji da abin da
Wal a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan godiya ta tabbata daga Allah. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na farko dai ina so na fara da gode wa jagoran mu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma in gode masa da ya haskaka mana cewar tsarin Kwankwasiya ba tsari ba ne ba wanda kawai buƙatar mutum ita ce akan gaba. Tsari ne wanda ya haɗe buƙatun al'umma, yake so ya ɗora su akan doro na kawo lasting ci gaba a cikin harkoki na siyasa, mulki da kuma rayuwa gabaki ɗaya. A iya sani na da tsari na Kwankwasiya shine kusan duk wanda kaga ya fito takara, a nawa fahimtar da tunani, to kamar ya fito national assignment. Wanda ya fito assignment kuma, duk inda ka ce ka yi posting ɗinsa, to a tunanina zai anshi wannan posting ɗin da hannu biyu da kuma niyya ta cewar idan ya je ba zai ba wa tsarin ko tafiyar kunya ba. Saboda haka babu wani abu sabo a wajena akan cewar na yi nema na kujera ta majalisar tarayya, an kuma ce in je na yi majalisar jiha. Kuma ina kyautata zato a zuciyata shine gudunmawar da zan bayar a majalisar jiha sai ta zarce gudunmawar da zan bayar ko da na samu kaina a ɗan majalisar tarayya. To saboda haka bana da wani damuwa ko kaɗan, domin menene central idea ɗin shine service, kuma central idea ɗin shine mu tabbatar da cewar kyawawan ƙudurrurruka na Kwankwasiya wanda an gwada su, an tabbatar da su, wanda alhamdulillahi kusan mafi yawa daga cikinsu duk da mu aka yi establishing ɗinsu a matsayin tsari da ya kamata a ɗora wajen yi ma al'umma hidima. Kuma na tabbatar experience ɗina a matsayina na tsohon shugaban ƙaramar hukuma, kuma wanda na yi aiki a jiha a mataki na mai ba wa gwamna shawara a ɓangaren tattara haraji, da kuma wasu kwamitoci da yawa da na riƙe a cikin faɗin jihar Kano nan, su ina kallon sun ba ni dama da experience ɗin da ake buƙata Ba da gudunmuwa mai ƙarfi mataki na majalisar jiha,
kuma tabbatar da cewa tsari na tafiya ta ci gaba al'umma na Kwankwasiyya.
Ranka daɗe, duba da ganin cewa gwamnatin APC suna da gwamnoni kusan aƙalla so kusa da watan masu, kuma suna da gwamnatin tarayya, shugaban ƙasa nasu ne, 'yan sanda, duka wasu masu aikin dabara suna ƙarƙashin su, hatta ita kanta INEC da kotuna a ƙarƙashin su. Shin wani ƙwarin gwiwa kuke da shi na ganin kun iya kai ita wannan jam'iyyar ta APC ƙasa?
Na farko dai, a tarihi abin da ya nuna mana shine duk lokacin da gwamnatin tsakiya ta dogara da gwamnoni wajen tabbatar da cewa ta samu nasara, to a wannan ƙadamin ne ma ta fi faɗuwa a zaɓe. Mun ga abin da ya faru a zamanin Jonathan Goodluck. Duk lokacin da gwamnatin tsakiya ta dogara da gwamnoni wajen tabbatar da cewa ta samu nasara, to a wannan ƙadamin ne ma ta fi faɗuwa a zaɓe. Mun ga abin da ya faru a zamanin Jonathan Goodluck. Larger number na gwamnoni gaba ɗaya sun bi gwamnatin tsakiya, wanda wannan yakan sa su ɗauka a zuciyarsu cewar wannan gwamnonin su suke da ƙuri'un jihansu, suna mancewa da cewar kowane gwamna ƙuri'a ɗaya gare shi, kamar yadda kowane ɗan ƙasa yake da wannan ƙuri'a guda ɗaya. Abin da yake ba da nasara a zaɓe shine abin da al'ummar gari da ƙasa suka ji a jikinsu, wanda na tabbatar dukkan wanda yake a Najeriya, kai ba Najeriya ba, da maƙwabtan Najeriya, sun san halin da Najeriya take a ciki. In ka tambayi wanda yake a ƙasar Nijar, ya san cewar a yanzu walwalarsa watakila ta fi ɗan Najeriya, duk da suna ɗaya daga cikin ƙasashen da ake ranking ɗinsu a matsayin ƙasashen da suke fama da talauci. Irin ƙasashen da suke a Benin da sauransu, duk suna samun moruwa daga misfortune ɗin da Najeriya ta samu kanta wajen rushewar dala, matsaloli na inflation, matsaloli na tsaro da sauran other matsaloli wanda fundamentally ko a kundin tsarin duniya su ne fundamental human rights da ake ganin cewar kowace ƙasa, komin talaucinta komin arzikinta, su ne basic need da ya kamata a ce an kare maka. Ya zamanto you are secured da kai da dukiyarka, ya zamanto cewar za ka iya samun abin yi ko ka ci abinci da sauran other fundamental human right wanda mu a yanzu a Najeriya babu su. Kusan kowa ya sani rai ba bakin kowa yake ba, dukiyarka kusan ba taka bace, domin bandit zai iya shiga ya tafi da duk abin da kake takama da shi, har da ran naka da kuma na 'yan uwanka. So mun tabbatar a wannan shine babban weapon ɗin da al'umma za su yi amfani da shi wa tabbatar da cewar ita wannan gwamnati ta faɗi. Kuma na tabbatar su kansu gwamnonin da yawa da suke a kai, wannan abun zai shafe su, domin mutane da yawa, saboda masifar da ita wannan gwamnati ta Tinubu ta samu a ciki, za su fito su yaƙi tsarin to the extent da ba za su iya ganin ƙoƙari ko rashin ƙoƙarin da gwamnan da yake jihar su ba yayi. To saboda haka tarihi ya nuna cewar wannan ba abun damuwa ba ne ba, wataƙila ma shine kanwar da za ta taimaka wajen tabbatar da cewar ita wannan gwamnati ta tsakiya ta faɗi.
Ranka daɗe, da ka kawo misali da gwamnatin ta wanda ya shiga zaɓe na gwamnonin kusan 28 ko wanda ya yi kamanceceniya da ita wannan kwamiti. Ba ka ganin akwai bambanci da da yanzu, kuma da ganin cewa an samu jam'iyyu hamayya kusan guda uku ko zuwa biyu, wanda kowane ɓangare kuma ya ja nashi, wanda a wancan lokaci, in ban manta ba, tsohon shugaban ƙasa mai rasuwa President Muhammadu Buhari, shi da shugaban ƙasa na yanzu su Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso Sakati suka haɗu suka kada ita wancan gwamnati? Ba ka ganin akwai bambanci, tunda ita yanzu an samu bambancin jam'iyyu hamayya wanda kuma suna ganin su shi suka kada ita gwamnati?
Gaskiya ne akwai bambanci, amma kuma bambanci na tunanin al'ummar da da na yanzu ya bambanta. A wannan lokacin an taru an zuba ƙwai gaba ɗaya a kwando guda ɗaya ne, kuma ya zamanto 'yan Najeriya an ƙure musu dama ta zaɓi. So dole ko ka zaɓi hagu ne ko ka zaɓi dama.
Wanda aka yi gwanda a zaɓi wani ɓangare da ake kyautata zato, wanda kuma unfortunately wannan zaɓin sai ya ƙara buɗe wa al'umma idanu, domin zaɓin da aka yi na Janar Muhammadu Buhari, da duk irin tunani da ake da shi kyakkyawa na cewar zai kawo sauyi a tsarin ƙasar nan, ya kuma exposing ɗin tsarin akan cewar idan baka zaɓi mutanen da suka san me suke yi ba, ba su san inda za su kai al'umma ba, to la'alla ka zo ka yi da na sanin abin da ka zaɓa. Wannan shine abin da ya faru. A Janar Muhammadu Buhari, a kodayaushe ni ina ba da misali da cewar a mutane guda biyu akwai bambanci. Akwai wanda idan ka ce kana so a ɗauki wannan kayan daga Kano a kai shi Kaduna, tabbas zai iya kai maka kayan nan Kaduna, no matter the situation. But amma yana buƙatar tunanin mutumin da shi kuma ya kawo hasashen cewar a ɗauki kayan daga Kanan a kai shi Kaduna. Wanda kuma wannan yana buƙatar mutumin da yake da tunani, domin me? Sai ya san ma hanyar, ya san tsarin, sannan zai ce kayan ka Kano Kaduna ya kamata ya tafi. Buhari ya yi ƙoƙari, kuma inda ka sa shi a matsayin wani wanda zaka ba shi task ne maka accomplishing, watakila da duk ba mu samu wannan matsala. Amma Allah bai ba shi wisdom na tunanin me ya kamata akan kansa ya yi ya fitar da tsarin da zai taimaki al'umma, ko kuma ya facing ɗin problem ɗin da ake da shi ya zo da solution. Ka je ka duba 90% na ayyukan da Buhari ya yi akan mulki, yana ƙarasa wani aiki ne da watakila aka fara a baya, wanda daman zanensa da blueprint ɗinsa yana nan. Amma bai iya confronting ɗin challenges ɗin da ƙasar take facing ba a ɓangaren economy da ɓangaren shi kanshi abin da ake masa kyakkyawan zato a kan shi. Misali, ɓangaren tsaro da kuma me da harkar corruption. Lokacin da ya yi a mulkin soja, ana ganin ya yi tackling corruption, amma matsalar shi ne bai ma san me sources na corruption ɗin ba, bai san ya ake kitsa su ba, kuma ya zamanto shi yake sa hannu a kan wa'innan corruption ɗin a yi, bai sani ba. So wannan yanayin ya fito mana da tsarin da kake buƙatar mutanen da tarihinsu ya nuna cewar solution providers ne su. Misali, in ka ɗauki Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kowa ya sani a jihar Kano ya ƙirƙiro abubuwan da suka zama abun kwaikwaya a gurare da yawa. Fara da sanda ya shigo, ya zai arresting ɗin matsalar ilimi. Matsalar ilimin nan kowa ya sani a wannan lokacin, in ka duba ranking ɗin jihar Kano, ka duba enrollment ɗin da muke da shi, ka duba duk abubuwan da muke da su a wannan lokacin, suna buƙatar a different approach than abin da ake da shi a ƙasa. Misali, ai muna da Ministry of Education, muna da Ministry of all this, muna da duk wani structure da ake magana da ita, amma yet bata iya tackling wannan problem ɗin ba. Wannan dalilin yasa ya yi tunanin ya developing wani concept ɗin da zai ba shi dama ya beating time. Menene ya beating time? Ya yanke duk wani bureaucracy da ake da shi a tsari. First ya fara tackling ɗin harkar karatu at the grassroots level, sannan ya building a tsakiya, sannan kuma ya create ɗin tsari da zai yi absorbing ɗin abin da ake da shi a ƙasa. Misali, ya zo da tsari na CRC, Community Reorientation Committee. Experience ɗinsa da saninsa da wisdom ɗin da yake da shi ya ba shi dama ya gane duk policy ɗin da ya kawo, idan bai sa ɗan opposition a matsayin mai talla wannan policy ɗin ba, to zai samu challenges. Shi yasa da aka ƙirƙiri CRC, sai ya zamanto sakataren CRC ya zamanto shugaban jam'iyyar adawa ta wannan ƙaramar hukumar, shi zai mata sakatare. Sannan aka kawo mutanen da suke a community ɗin, tun daga kan limami, aka kawo mutanen da suke da kishin al'ummar ariyar gaba ɗaya da sauran aza mutanen da ake gani, aka ce ku je ku duba me matsalolin primary a yanzu wanda suke buƙatar immediate solution. Wanda wannan in ka lura, sakataren ma CRC a wannan lokacin shi aka fara ba mota, wanda yake jam'iyyar adawa.
Baya tare da
Baya tare da gwamnati, amma saboda solution ake buƙata a wannan lokacin sai aka saka shi. Wanda wannan ta ba da dama, na farko a ƙasa ba zai ma soki tsarin ba, na biyu kuma zai wayar wa da su kansu wanda suke opposition da al'umma mahimmancin abin da aka kawo, ba siyasa ba ce ba, harka ce ta ceton al'umma. Kuma sannan aka je wannan ƙananan makarantun nan, aka duba me matsalar farko, wurin karatun ma akwai problem, aka ce duk wata za a dinga saka musu kuɗi su yi amfani locally, su ba da kamar a ce emergency treatment ne to wannan segment.
Me matsala ta biyu? Enrollment. Ya za mu yi forcing ɗin mutane su enrolling? Sai aka yi introducing ɗin ciyarwa a makaranta, da yaro zai bar gidansa zai je ya ci abincin da har zai dawo da shi gida su ci. Me next problem ɗin? Uniform. Shi ma uniform ɗin nan bara mu yi shi kyauta, bara kuma mu engaging ɗin local mutane da suke a community su ma su ɗinka uniform. So telan da yake unguwar da mai sai da kayan masarufi duk da suke unguwar, duk kayi engaging ɗinsu wajen tabbatar da cewar mai an samar da ilimi. Wannan ya jawo a wannan shekarar kawai, in ka duba enrollment ɗin da ake da shi, kusan sai da ya zamanto ba a taɓa yin tsari na enrollment na makaranta a ciki. Aka samar da kayan shi karatun free. Check aka yi training ɗin 'yan unguwar su je su ringa yin check ɗin su kawo, ana siyan shi a liye. So virtually kowane segment na community ɗin sai da aka taɓa shi, kuma aka yi channeling ɗin resources ɗin shi da energy ɗin shi wajen tabbatar da cewa an ba da emergency treatment harkar ilimi. So wannan shi ake cewa solution provider. Sannan at the same time aka zo aka yi a makarantunmu na secondary school, aka zo aka yi gini unprecedented na makarantu da aka yi a wannan lokacin. Ba a taɓa recording ɗin irin wannan ba. Ana gyaran wasu, ana ginin sababbin blocks, wanda duk su ma aka yi engaging ɗin local contractors ɗinmu da suke a ƙasa da mutanen da suke local government wajen yin wannan ayyuka. Wannan yayi boosting enrollment, samar da kujeru da several other abubuwa. Can kuma sama aka tafi aka je aka yi ƙirƙiri sabuwar university, aka ƙirƙiri makarantu 26 wanda za su yi maka morphing out mutanen da suka gama makarantar ma ba su iya damar tafiya jami'a ba, saboda ne a maganin issues da sauran. So abin da nake nufi a nan shine kana buƙatar wanda zai iya providing solution to issues, wanda kuma I believe cewar jam'iyyar NDC, wannan combination na Peter Obi, wanda shi ma from testimonies daga gurare da yawa ya yi providing solution to multiple problems da ake da su a wannan area da sauransu, ya jawo al'umma yanzu abin da suke kallo kenan kuma suke saka rai su yi da sauransu.
Kunan kai daɗe kayan magana dama ina son ita shi Peter Obi da Injiniya da Ibrahim Musa Kwankwaso. Kowa ya sani cewa idan aka ce wani shugaba ne wani gwamnati, shugaba ya fi ƙarfi, ya fi iya zartaswa. Kana ganin za a iya ba wa shi jagora Rabiu Musa Kwankwaso daman matsayin sa na mataimaki tun daga shugaban ƙasa da mataimaki?
To, duk abin da yake kawo wannan, idan mutane ba su san limit ɗinsu ba, ɗaya kenan. Sannan na biyu, mai basis na haɗuwar, wanda alhamdulillahi ko a jiya ko shekaran jiya akwai interview da aka yi da Peter Obi, ya faɗa wa mutane ƙarara me yi dalilinsa da ya sa ya zaɓi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ba wai zaɓi ba ne irin wanda shi Tinubu ya yi wa Kashim Shettima, wanda na convenience ne, wannan kowa ya sani, ɗansa ma da yake shi ya fi shi power a cikin mulkin da sauransu. Sannan na biyu, a ranar da ake inauguration kowa yana ji abin da Peter Obi yake faɗa cewa Rabi'u Musa Kwankwaso his own partner, ba vice president zai ɗauke shi ba, partner ne, saboda ya ga yana da package na solutions na problem ɗin da Najeriya take buƙata. So saboda haka ya ce za su yi aiki as a partners ne su providing solution. Ya kuma yarda cewar da in the same page akan cewar ilimi zai iya ba da solution to multitude na problems da ake da su na Najeriya, tun daga poverty, hunger da other abubuwa. Sannan at the same time, kamar yadda nake gaya maka, mun ga yadda shi jagora ya yi a jihar Kano sanda ya yi gwamna. Mun ga irin leverages da ya bawa mataimakinsa, ba don komai ba saboda ya san akwai limit na abubuwan da ya kamata. So rashin sanin limitations ɗin juna da tsoro, because most of combination da ake yi ba combination ba ne wanda ake da mutual understanding na ina za a ci. Yawwa, usually combination ne ko na convenience na siyasa, can function ɗin su kawo wannan, wannan function ɗin su kawo wannan, duk shi ke jawowa ko fargaba ko wani other abu. Sannan beside, is very clear da shi ita jam'iyyar NDC da shi kanshi ɗan takarar nan, we are very clear akan cewar term ɗaya ne Peter Obi zai yi. So babu wani dalili, ka gane magana ta, da zai kawo sabga ta rigima a ciki da sauransu. So there are certain things that are already defined. So rashin definition na abubuwa shi kan kawo irin zamba ko wani abu da sauran irin wannan abubuwan da yake jawo a ji tsoron tafiya da sauransu. Wanda kuma not only that, in ka kalli rayuwar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kowa yake so ya mu'amala da shi ya san yana da principles ɗinsu, Ya san kuma akan wannan principles ɗin yake rayuwa, kuma akan su zai ɗora. Ba mutum bane wanda zai zarme wai saboda wata buƙata ta yanzu ya bar tsarin da zai cutar da al'ummar da ya alƙawari zai tsaya a kansu. Na tabbatar mutum ne wanda kowa ya sani ya bar gwamnati akan turba da yawa. Sanda ya bar Jonathan, yana cikin gwamnati, yana cikin mukami, bai yarda da tsarin da ake bai tafi ya bar shi ya yi gaba. Yana cikin jam'iyyar APC, yana da damammakin da mutane da yawa suke ganin zai iya rising ya kai wani wuri. Yana da offer ɗin ma da za ta iya in kan kansa yake yi, da zai yi choosing kansa ya tafi, ya yi deciding ya tsaya da talakawa ya kuma gina abin da yake a kai. So saboda haka ba mu da wani ɗar a zuciyarmu akan cewar wannan combination ɗin zai ba Najeriya abin da take buƙata, kuma in Allah ya yarda shi ne combination ɗin da zai ci al'ummar Najeriya daga abu.
Ranka ya bari mu dawo gida jihar. A maki 1 zuwa 10, maki za ka ba wa yanayin yadda aka gudanar da mutane?
To, na farko ni duk abin da zan faɗa watakila zai kalle shi da idon adawa. Amma a matsayinku na 'yan jarida da masu bibiya, na tabbatar ko a online poll da muke gani dai muna ganin abin da yake faruwa. Al'ummar jihar Kano unique mutane ne wanda certainly akwai abubuwa da yawa da duk iya ƙoƙarinka da za ka yi na ka rufe shi, abu ne wanda zai fito a fili. Na yi wa mai girma gwamna takaici na barin tsarin Kwankwasiya. Domin me? Domin tsari ne wanda ya ɗora shi a turbar da da ya bi shi 100%, to da ina tabbatar maka da baya buƙatar sai ya sai wane ko sai ya shiga guri kaza ko sai ya laɓe wajen wane sannan zai ci zaɓensa a jihar. Domin menene? In ka ɗauki abubuwan da suke muke kiransu legacy projects na Kwankwasiya, idan ka ɗauka farko ilimi, na biyu ilimi, na uku ilimi, sannan mu zo healthcare, mu zo infrastructure, mu zo empowerment programs da sauransu. Ka ɗauka watanninsa na farko da ya fara, su ne abubuwan da suka yi rising ɗinsu to a level da mutane suke kallon sa to the whole world is happy. Ya dawo da harkar scholarship, changes da aka fara gani a ɓangare na empowerment da aka fara da sauransu, wanda inda an bi wannan empowerment ɗin kamar yadda ya kamata, ina tabbatar maka da cewar inda ma a tsarin da aka zo da shi wannan karan shi aka ɗauka aka bi, wallahi da ba a samu matsalolin da ake samu.
Wasu nan empowerment da su education duka an daina su tafi baya.
Well, kamar yadda nake gaya maka, misali empowerment duka guda nawa aka yi from sanda aka shiga gwamnatin nan zuwa yanzu? Kuma abin da kai shi shine kuɗaɗen nan da local government suke contributing, ₦35,000, wanda shine 75% wanda ake contributing ma gwamnatin jihar Kano. Ita tana ba da ₦15,000 daga kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Ƙananan hukumomi tun da aka fara babu wata guda ɗaya da ba a ci wannan kuɗin. Muna wata na 30 da wani abu da yaran, amma har yanzu ba empowerment ɗin nan su goma ba. La'alla za ka tambayi kanka cewar me ya faru da kuɗaɗen nan, a wani guri aka sa su suke generating interest ko kuma me yake faruwa?
Ba kwana kwanan a sai shi a ruwa
To, na farko a nan za mu yi wa ɗan takarar gwamna na jam'iyyar NDC godiya, domin mun yarda da cewar maganar da ya yi akan issue na empowerment ɗin ita ta jawo aka dawo ana yi. But unfortunately, ko a wannan watan information ɗin da muke da shi shine empowerment ɗin da ya kamata a yi sau ɗaya, an yi celebration ɗinsu sau biyu. Na farko an yi wani part wanda aka ɗebi mutum 20-20 aka ba su, ka gane magana ta, a matsayin za a koma ƙananan hukumomi a yi. Yes, of course, an ce some few local government sun yi. Ban maganar shi ɗan takarar gwamna ta jawo an zo an ƙara wani taro da sigar an ƙara yin wani empowerment ɗin, wanda kuma ƙoƙari ne ake a balance ɗin shi wancan segment ɗin empowerment. But amma abin duk da muke magana a kai shine inda ya ɗora tun daga sanda aka fara zuwa yanzu an yi shi yadda ya dace, la'alla da za mu iya cewa a nan yana da wani maki a jadawali na KPI da ake da shi na tsari na gwamnati. Sannan na biyu, magana ilimi da kake magana, da yawa a kwanakin nan ina ganin makarantu yadda aka ɗauko tsarin nan tun farko na harkar gyaran makarantu. A first round da aka yi goya ɗaya, ina chairman na Kano Proper, na zagaya across portfolio local government, mun ga abubuwan da aka fara yi. But unfortunately, in ka ɗauka a zamanin da jagora yi,
Za ga wannan abun kusan every Monday, every month ko every 40 50 days za ga akwai wani cycle na wannan aikin na gyare-gyare da ake yi, wanda da resources ɗin bai kai one tenth na abin da ake da shi a ƙasa yanzu. So unfortunately akwai abubuwan da so far, kamar yadda mutane suke faɗa, kamar ana ba da lip service ne su wa'innan abubuwa, because wanda yake ƙoƙari ya budget ɗin large sum of amount na harkar education ya kai shi rushe Ministry of Higher Education. Eh? Ka gane abin da nake nufi? Eh, Ministry of Higher Education ɗin nan, ni left to me, going forward ma kamata ya ƙara ba ta biyu. To issue din shine kana dealing da intellectuals, kana da institutions da yawa a jihar Kano. Ka gane magana ta? Wanda on their own ma suna buƙatar special attention for them su rising, su meeting of wancan dream ɗin da ake yi. Na cewar wannan makarantu muna so su beyond Kano. Muna so su zama solution providers ne to arewacin Najeriya. Ka gane magana ta? Eh, wanda a makarantun nan 26 da kake da su, a course wasu an musu fenti da zimmar cewa an dawo da su. Wasu ma an ce sun ba da program kamar school of driving da sauran other yiwu. But amma a cycle nawa suka police abu? Kuma haka da coordinating unit guda ɗaya da ya kamata a ce shi ne charge of wannan abubuwa. Wanda ya kamata har maimakon ya zama to an ƙara ita wannan ma'aikatar ilimi a faɗar da zai sai a su an mutu lefi idan ta haƙe ta da ita makarantar education, wanda ita makarantar education ba ta living up to expectation ɗin a yanzu.
Tunanin ainihin
Ka gane magana ta? Eh, akwai a lot of programs wanda ma ba na jihar ba, wanda so far kana buƙatar a ce akwai wanda suke manage ɗinsu a their manage them well. Ka gane magana ta? Ina labarin prestige da science schools ba suke da shi, wanda tunanina maybe science schools da sauransu su kansu suna buƙatar lokaci ana da very strong agency wanda is independent of Ministry of Education, saboda kulawar su sai da kuma buƙatar su gwamnati su a yanzu. Me yanzu ba technology ba? From start to finish an abubuwan da kake na rayuwa yanzu technology, wanda you need a ce not that makarantu na science suna mutuwa. Abin da kake buƙata yanzu a ce profile su ya kai to a level ɗin da one, sun kai standard ɗin da ake fata, two, kuma yawan su ne absorbing buƙatar al'ummomi da muke kawo wajen mafi sun shiga wani yawa. So saboda haka akwai abubuwa da idan ka zo kai patchwork, ka gane magana ka, idan ka zo ka yi fenti ko ka yi decoration, remember shi cewar ba wani gini kai ko ba janai kuma magana kake.
shi fenti
Na gane magana ta? Because you have to have a house first wanda za ka masa adon da ya kamata yi. Idan kana ta repeating ado a same gida, kowa dai ya san wannan gidan, ba ka ba ne ba. So saboda haka on a scale of 1 to 10 on everything da yake tsakani da Allah ne ya started well, but for somebody patient, kuma naturally dama ka haɗa two ideology guri guda, dole sai ka yi compromising. Kowa ya san tsari na gamsuya, kowa ya san mindset su, kowa ya san tunanin su. Bai wuce development na tuburi da other abubuwa da ake su ba a ciki. Babu yadda za ka yi ka shi ka ɗauko tsarin ciwo wannan tsarin an gina shi akan ya ba da solution to problems da ake da su, da ba ka mai da shi dole sai ka ajiye wasu basic daga cikin su, wasu su ka satisfy ɗin wasu, kuma sai ka ajiye wani abun da yake for to wannan ideology. Shi ne abin da aka yi ɗan ƙari tsari daga jiya, tsarin da lissafin su shi zai kwashi tabi ta faruwa, tsarin da lissafin su shi gina mutanen da za su zama nuisance a community ko a society.
Sai na fahimce ka.
Da sai na kaza.
Barinsa tsarin Kwankwasiyya shi ya sa ya samu matsala.
Magana ta gaskiya, ya yi wa promote age. Let's assume da ban can na farko ya yi ba tsarin rikon su na kashi. Eh, domin menene? Bai gina akan transport ɗin da aka gina tsarin su. Ka gane magana ta? Kana shafar abu ne kawai kana kira sanata, to kana da tunanin cewar wanne zan canja, wataƙila da dole sai ka guma na abu da ka duba kuma sai ka zo ka haɗe da wani abin da zai iya dilute ɗin purity na abu da yake. So saboda haka ina ganin al'ummar jihar Kano a shirye suke su yi hukunci a fiye da yadda take tsammani kan abubuwan da suka faru a jihar Kano, kuma irin yadda mutane suka rasa Nutsuwa a zuciyarsu. Kana gani akwai kasuwannin da yau aka ce za a yi taron APC, dole su biya kuma su nutsuwa. Saboda sun san definitely an yi wannan taron. The next thing da zai faru ne daga nan ya yi duk na supply.
Lahiya ga allocation.
Wannan is ya zama abin da ya zama ruwan dare haka you know that. Kuma haka kurin harkar daba ta yi spreading communities da yawa suna kallo sai dai a kura su gidajen su saboda sun zama gode community da ala abubuwa ya da. So it's just from first night on I believe a da jihar Kano za su yi balance da shi a gaban da shi.
To don ka daɗe, a ƙarshe kwana-kwanan nan an fitar da kotu ta kada sanar cewa jam'iyyar NDC za a ce ta cikin tsarin jam'iyyoyi za su ba su na shiga cikin. Za ka iya cewa?
Wato na farko dai kusan akwai interpretation na abin da kotu ta ce, because ko bayan mun yi going through certified true copy na shi judgment ɗin, babu inda kotu ta ba da dole cewa a cire NDC ko a soke ta daga rajista. Illa iyakaci kuma kotu ta ce ta buɗe judgment da ta yi na baya, a janye wancan wannan, kuma ta ba da dama wasu su shigo a ci gaba da adana kan kuɗin da aka. Amma dai abin da mu da duk wanda yake a Najeriya ya sani, wannan ba wani abu ne da kawai wani yunƙuri ne na ƙoƙarin dakushe momentum da APC take da shi. Ƙoƙari ne wanda ake cewa wargajiya ce. Irin na sa wa kowace jam'iyya baya wasu, ban taɓa tsammanin cewa wannan jam'iyyar za su samu wasu mutane guda biyu da za su iya wa tare sai yanzu.
Sabon
Saboda haka na bari har lokaci ya wuce, amma dai duk da haka ya kamata na yi wani ƙoƙari. Na farko abin da muka sani shine kotun ba ta da jurisdiction. Ba ta da jurisdiction in the sense that duk alƙalin da ya yi hukunci ya gama matsayin hukuncin sa da yi, to ba da jurisdiction da zai iya hukunci, sai dai appeal court. Amma matsalar da aka samu a wannan lokacin shine ƙaran nan party to ƙaran nan mutum ne APC ce a wannan lokacin da ita INEC. INEC ba ta ɗaga ƙara ba, lokacin ɗaga ƙara ya wuce, ba ta da wannan ba. Jam'iyyar APC tun da aka ji wajen shari'ar aka gane ba ta da locus, because ba za ka taɓa kwatanta hoton tsintsiya ba da yatsa guda biyu ba. So ga zo ka ce jam'iyyar APC tana da logo a jam'iyyar da ake so a yi rijista tana da logo da ya kama da jam'iyyar da aka riga aka yi rijista. Tun da aka je a kotu su kansu suka gane ba su da hurumi. Wannan ne ya jawo daga baya INEC ɗin da kanta ce ai ta daman ba da APC ta ce ba. Ita tana magana da wata ƙungiya ce wadda ba a ma yi mata rijista ba. Ita kuma ƙungiyar da ba a yi mata rijista ba, ai ba ta da hurumi a hana ma wata rijista sai ba ni kamar ce. Kuma ƙungiyar nan hanyar ba a mata rijista ba, a ƙungiya take ba da ma ƙara a bayanin na yi masa rijista. Saboda haka wannan wani yunƙuri ne daman wanda gwamnatin tarayya da jam'iyyar APC suke yi na ƙoƙarin tabbatar da cewa one, an dakushe a yawa gaba ɗaya, two, ya kuma za su yi su ƙirƙiri wani abu wanda zai sosa ran mabiya ko zai sa musu doubt. Saboda menene? Ƙoƙarin su su yi amfani da irin tallar da aka yi a baya cewa da ka jefa wa wata jam'iyyar ƙuri'a, ka jefa wa kanka. Ka gane magana ta? Wanda da shi aka yi amfani aka yaƙi jam'iyyar NNPP da ta ci a wancan lokacin. But amma wannan karan ita prevention da aka ya ta ɗauka, sannan kuma da alƙalaman da suka zuba a ƙasa suka gani, yana ɗaya daga abubuwan da suke ganin ya kamata ko ya ne su ɗan jefa wata suka. Amma yana tabbatar maka da cewar jam'iyyar suka ci zaɓe, kuma babu wani abu da zai hana wannan zaɓen. Asali ma an riga an gama wuri karta gari kamar da kake gani. Kuma ina tabbatar maka da cewa aƙidarsu da ransu da gidansu za su bi jam'iyyar NDC ta yi nasara a kan ƙasa.
So ranka daɗe, saboda yanayin na lokaci kuma da can tambayoyi, za a ban dama nan da sake zuwa.
Ina
Shi a mene saƙonka ga al'ummar jihar Kano da kuma ƙasa baki ɗaya, musamman mabiya jam'iyyar NDC da kuma suna da kuma masu son shiga ita wannan?
To na farko dai a mun saƙona da al'ummar jihar Kano shine kamar yadda suka sani, wannan tsari na Kwankwasiyya tsari ne wanda tunaninsa bai wuce ya ga me zai yi na talaka. Kuma babu wani tsari a duk Najeriya da yake da wannan mafaka.
Mutanen da ya producing tun daga wanda bai ma san cewa zai iya ƙara ilimin sa ba kafin sa yanzu yake tuƙa jirgin sama. Ko in ce maka wanda bai san airport ba kuma ya zama pilot. Da wanda baya taɓa tunanin zai tsaya gaban mutane su lecture ko kuma surgeon ko gynecologist. Domin tsarin an ɗauko shi ne a kan jihar Kano ta kowace jiha ce a kowane fanni da wani jihar take takama da shi. Muna da records na jihohi suna yin alfahari da yawan maki jirgi da suke da su, ko yawan pharmacists da suke da su, ko yawan classified profession, wanda yana daga dalilin da ya sa tsarin da aka yi a wancan lokaci na scholarship ya zama to an yi shi based on specialty. A yau muna da da cikin Najeriya babu da ya da yawan kafin na sama irin jihar Kano. In fact, the whole package da Calvin Jibril da aka Abuja. Na yi muna fatan Allah ya kawo da yi Farisa da yi jirgi na ja a Kano a faɗa da wannan sauran ya kuma. Na ka ɗauka yanzu scholars ɗin da kake da su da masu PhD da suka haura mutum 100 wani abu. Da yawan su ka cire su daga jami'o'in da suke karantarwa a arewacin Najeriya, wani fashin ƙasa ya tafi. Wani yana kai da cikin da mun da mun so ci gaba da ita. Da zo ka ɗauka su bisa da a several area, muna da mutane wanda America a wurare da yawa yanzu sun yi distribution na su a profession da su ciki. Wanda in kai trace history su ya'ya ne wanda ba ta kowa ba, wanda yanzu kuma suke yi wa suka jawo Kano. So ba tsarin da zai yi maka. Sannan ka duba product wanda suka yi positions. Dukkan wani positions ɗin da kake takama da su a yanzu present ne, babu wanda babu sa hannu ko kusa ce sai ɗaya. Inda aka fara yin shugaban NPA, Port Authority, a kan tsarin Kwankwasiyya ne ya shi. Kuma shi ne ake magana Kano First. Kano First is not about ka yi abun ka just. Magana kake yi ta ina za ka sa Kano ta ringa inda asa sunanta
Suna ga shi.
At the same time aka produce ɗin ministers a wani lokacin gani wanda dai tsarin ne na fitar da su. Kuma wanda suka yi strategy gudanar da lafiya kan su. Ba wai ce ba ka bai minista ba. Eh ban, amma dai wannan tsarin ya taimaka an samu sunan biyu na minista a wani lokacin da several like positions wanda za ka yi alfahari da su a ƙasar nan. Na kuma wannan tsarin yanzu da zo ka duba shi ne tsarin da ya fara producing din tun daga bayan zamanin su ne youngest mutane da suke da position. Tun daga nan technical commissioner, MDs da others kamata san da sauransu. So saboda haka ba ka da wani tsari wani talaka dama ya bi da ko. So in dai tsarin nan is off and doing is alive, to shi ma yana da hope guda ɗaya na faru. So saboda haka al'ummar jihar Kano a su ƙara ba da trust ɗinsu akan wannan tsarin, kuma yana tabbatar musu da shi packages ɗin da ake zuwa da shi wannan karan. Ka je ka ɗauka ka wuce ko ka ne da kakar majalisar jiha yi wata na suka su. Just check the profile, the background su. Ka tabbatar cewa za a samu robust majalisa wanda ba ta sabon da sa ka ba, saboda not only matasa, matasa da suke da substance. Ba tsari ba ne na aka yi na convenience card. Wanda aka saka suna da substance ɗin, suna da background da definitely za su bring in abubuwan da za su taimaka wajen propelling jihar nan zuwa positions that. A 'yan arewa kuma abin da nake gaya musu shine su sani cewa wannan combination da wannan tsari da jagoran mu ya shiga ciki ya yadda ya advertising saboda a bridging gap, a rage hatred tsakanin mutanen da na arewaci da kudancin Najeriya, da kuma tabbatar da mutumin da yake da competencies ɗin da za su taimaka wajen tabbatar da cewa an taimaki arewacin Najeriya. Shi ne babban sole reason na shiga cikin wannan a partnership da suka da saboda jagorar su. Lokaci ya wuce da za a yi dinga mana amfani da history wajen ƙoƙarin amfani da ƙwaƙwalwa ko emotion ɗin wajen gina ƙabilanci ko feeding ɗin da tsari na addini wanda ba shi ne wanda ya dace. Lokaci ya yi da ya kamata beyond just tunanin wasu kaɗan waɗanda suke sa kansu a matsayin gatekeepers, suke ƙoƙari su ce dole sai sun yi define kan rayuwa ka ko position na rayuwa. Lokaci ya yi da ya kamata ka ba wa wannan dama da Allah ya ba mu ta tunani ce mai yan adam kuma wajen zaɓen mutane da za mu riƙe su tun a cikin.
Based on the past record sun su. Duk in bar ka duba in takarar na ɗauka shi ɗan takarar tafiya akwai shi ya that's really against, but reality ya nuna cewa on several occasions ƙasashe a cibiyar da za ka auna da yawa arewacin Najeriya, they find it extremely difficult ka iya pinpoint abu guda ɗaya za ka cewa ga abin da yi wa Arewacin Najeriya.
Shi shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa mai
To, ba mu je ma kan shugaban ƙasa ba, kan ne da muke magana, ina ma magana akan waje. In ka je ka duba, ka fara tracking menene za ka ce sun da dalilinsa na zama mataimakin shugaban ƙasa ya janyo wa arewacin Najeriya. Hanyoyin da aka saka shi a matsayin jagora a ciki, wanda is one of the most powerful vice presidents ever. An bar masa economy da ƙasa a hannunsa. Ka gane magana da an bar masa asset da ƙasa a hannunsu. What happened to nan assets? Eventually siyar da su aka wannan asset ɗin, kuma za ka yi tracking ɗin kuɗin back to the syndicate na group na cronies da mutanen da yake harkar mu'amalar su. So saboda haka in ka fara dubawa wa'innan abubuwa, sai personal arrangements ga other abubuwa. Sannan kuma a wannan shekarun a yanzu, wani tunani yake da shi wani sabon abu ya yi tattaki ya fahimci tunin
Ke mara ya kan ya san mai
ya ci abubuwa. So we really have nothing against it. Amma magana muke yi ta accountability. Magana muke yi ta sanda yi shugaban kasa faɗa kawai yadda Shugaban kasa.
shugaban ƙasa.
So baka magana loyalty a ciki, baka magana any other thing da yanzu zai ɗauka ya a cikin, kuma ka saka ran su da shi. You can in fact babu shugaban kasan da ya distancing kansa tattalin tattalin kansa da arewacin Najeriya saboda Wazirin Adamawa a cika. Na in ka zo ka tafi kuma maganar Bola Ahmed.
Ana ka faɗa cewa yanzu ba ka san shi ba ka san arewa.
To ai shine abin da nake iya ga abubuwan da suke get keepers. Akwai mutane da yanzu duk sai kai mamakin huge amount of money da ake buƙata na biya mai ƙoƙarin sai an canza tunaninka, sai an ce ba ana nema a nuna takara da shi tamkar wani laifi ya kai wa arewacin Najeriya. Wanda abin mamaki sai in tambaya ni shugaban sa Al-Mustapha yana ina? Ba na arewacin Najeriya ba ne? Me yasa dan yana yin takarar su shugaban kasa shi ba a ce maki arewa? Eh, ko kuma a ka je ka ɗauka Binani da take jihar sa, ko kuma gwamnan su ne yake jihar sa, da duk ma wani wanda yake wannan area kacokan da ba sa tare da shi, me yasa su ba a ɗauke su a matsayin makiya? Kawai wannan tsoro ne na cewar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zai buɗe idanun al'umma, kuma zai taimaka wa matasa su yi living above illusions da ake sa mana a wannan, kuma wannan shi ne zai liberate arewa, kuma zai saka mutane su yi abu mai dace wurin tabbatar da cewa an yaƙi talauci da gaske. Domin me za a kawo tsarin da kansa zai yaƙi talauci? An ka tsallaka ka ɗauki shi kansa shugaban ƙasa, ba taɓa yin shugaban ƙasar da arewacin Najeriya suka sha wahala a ƙarƙashinsa a lokacin da yake gwamna sama da Bola Ahmed. Ana da rabin mun sani, mun ga tun wani sa yana gwamna a lokacin gwamnan Lagos, a taɓa zuwa da rai da wulaƙanta ɗan arewa wallahi kuma da arewa a zamanin sa.
Gwamna
In ga several times da yake zuwa international akan abubuwa da ke su kuma wannan abu ya ya ɗora shi har ban bayan bayan su da yaran sa ne suke muna kallon yadda ake tattara mashinan mutanen da ya zaɓa a ɗora su a kai. At certain cases ya ga har su bari su akwai hikimar da har su tabe da zai su shiga a kan abubuwan da suke faruwa gidan kuma har yau ba canjawa. So saboda haka wani ya zo ya ɗauko yana maka wata maganar arewacin Najeriya, policy din duk da aka zo aka ɗauka aka saka a yanzu wanda su taimaki arewacin Najeriya, ka shigo da shinkafa, ka karya kayan noma, amma ka daga taki. So kake mutane su bar gonar su dawo su zama maka menene wa'inda za ka siya da bukatun su. Because yanzu duk abin da duk matsalar ɗan Najeriya da ka yi wa Tinubu magana cewa zai aje a ba su shi. Sai da kawai shi ne major problem da muke shi a arewacin Najeriya, kuma suna kallon
Abin da Shi yasa san da ya zo yawon kamfen jihar Kano ya ce rawa ya zo yi ba.
Dukka ina gaya maka ba da wani provision for us a zuciya. Sannan bi snake that kare ka rinka duba ka gani duk policy din da yake ɗauka, ba inda ake policy assessment ko policy risk da za a duba nan me implications. But amma ka duba trillions da aka hanso da bashi da aka kawo magana a Ingila da ake su duba da yake a Lagos ake so a kashe shi. Kuɗin din ake ansa ba research a Lagos ake so a kashe shi. Hanyar da za ta cinye kuɗin da babu wata hanya ka haɗa combine hanyoyin arewacin Najeriya gaba ɗayansu ba su kai wannan kuɗi na Coastal Road da ake gina ba gaba ɗaya a Lagos ake gina ta. Duk wani abu da za a yi, to tsoron mu shi ne mai zai faru da Najeriya nan immediately ba.
Su ya bill ya mai da shi.
Yanzu yana da Fine, kuma yanzu yana so ya introduce ɗin bill na regional government.
Bayan ya tattara everything ya mai da shi Lagos, ya yi ga development infrastructure da every other thing else ya kai shi Lagos. Yanzu kafin nan yana pass yana yawon kafisa ana so za a yi kuma me yi implication da yin shi a yanzu a present situation da duk shi a ciki? In ka zo ka yi regional government, sai ya koma cewar kowane area ya dogara largely da abin da yake samarwa kuma ya kawo wa central government contribution, kamar yadda aka fara yi a baya, wanda kuma su suka zo suka kashe shi a wannan lokacin. Arewacin Najeriya is the most protective region a wannan lokacin. So saboda haka ya kamata mu zama careful akan abin da muke yi sa kurkun mu da ala Allah. Some of us might survive today saboda kuɗin da za a ba su, kana city movement ne ko kana wani any other things da kake tunani. Kuma nan gurin is stop there. Muna kallon abubuwan da suke faruwa idan economy ya lalace. Muna kallon yadda ƙasashe suke shiga umurungu mutanen da suke da wanda za su zo su gina mana wani abu da zai sustain da mu da su. Ko za su zama ilimin za mu cooperative a kowane ɓangare ka, be it ɓangaren technology, be it ɓangaren local production na abubuwa, mutanen da za su iya turning ɗin GDP gurbi ya zama to yana reflecting the level na rayuwar da muke ciki. But it's very very unfortunately mutane da yawa ba sa yin wannan analysis of abin da kake duba ne immediate abin da za ka iya samu yanzu, kuma at the same time ba ma duba illar da multiplier effect na abubuwan da aka suka mai su.
So da daɗi ya ba da yadda na ambata a baya, muna fata insha Allah na sa.
But anytime.
Masu kallo, a nan za mu dakata duba da lokaci. Kasance da mu lokacin isa.